Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Kwana biyu ba a haɗu ba wannan tasha ta ku mai albarka, Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Kun san yanayi na hunturu, ga sanyi, ga hazo, ga iska, ga ƙura. To da fatan dai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wuce lafiya. Na zo muku da albishir guda biyu ne. Na farko dai shine wannan littattafan nawa guda biyu da kuka daɗe kuna jira suna nan tafi, suna hanya, ko kuma in ce muku sun kammala. Nan gaba kaɗan za mu sanar da ku a guraren da za ku dinga samun su, ko kuma inda za a same su kai tsaye, ko kuma inda za ku dinga sauraron su, musamman ma wannan tasha naku mai albarka, Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Sunana Nura na Kowa kamar yadda kuka sani. Albishir na biyu da na zo muku da shi shine na kawo sabon salo da kuma sabon tsari da za mu dinga karɓar ra'ayinku idan mun gabatar da shiri, ko idan na kawo tambaya akan wani abu. Kaddara a ce tsakanin so da ƙauna wanne ne ya fi tasiri a cikin zukatan masoya? Idan kana da abin da za ka faɗa a ra'ayinka, za mu ba da lambar waya ta WhatsApp da za ka ɗauka ka turo mana ra'ayinka, amma ga tsarin yadda za a yi. Za ka ɗauki wayarka ka yi wa kanka selfie, ka turo mana da gudunmawarka a taƙaice sakan 30 ko minti 1, ko ka sa wani ya ɗauke ka, ka turo mana akan wannan maudu'in da muka bayar ko kuma akan wani abu da muka tattauna a wannan tasha tamu ta Ruwan Zuma TV. Idan kana da gudunmawa ko shawara ga ainihin mai gabatar da shirye-shiryen, ko shawara ga ainihin tashar, ko sababbin salo da kake tunanin za a kawo, idan har ka ɗauki wayarka ka yi wannan selfie ɗin na saƙon 30 ko minti 1 ka turo mana, za mu duba yiwuwar karɓar abin da ka ba da shawara a kai da kuma amfani da su, ta inda za mu ɗan gutsuro bayananka, mu gutsuro bayanan wani da wasu, da wane da wane da wane da wance, duk mu haɗa mu saka a lokacin da ake gabatar da wannan shirin da muka kawo maudu'i a kai, domin kai ma ka kasance a cikin wannan tasha kuma ka san kana ba da gudunmawa, ana kallon ka kai ma kamar yadda kai ma kake kallon mu muna gabatar da shirye-shiryen namu. Dukkanin wanda ya san yana bibiyar wannan tasha da kuma kallon shirye-shiryen namu na Ruwan Zuma TV, muna alfahari da shi da kuma godiya da ba mu haɗin kai da yake akai-akai wajen tura mana dukkanin abin da muka kawo a matsayin saƙo, wanda shi ma idan ya tura zai samu tasa gudunmawar, wato wajen aikin lada idan na alkhairi ne, dukkanin abin da muka kawar kuma na sharri, nan ma zai samu ladansa. Kada ka sake a baka labari. Suna na karo na biyu Nura na Kowa, Ruwan Zuma TV, tashar masoya.